Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in wa huwa khairun nasirin wa mu'in. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyan wannan channel mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka yi alƙawari a shirinmu na baya cewa shirinmu na gaba za mu kawo muku bayani dangane da maganin sanyin ƙashi. So da yawa za mu ga mutane sukan yi fama da wannan lalura ta sanyin ƙashi, wasu ya riƙe masu baya, wasu ya riƙe masu ƙafa, wasu hannu, ko kuma ƙashinsu ya riƙa tauna. Idan hakan tana faruwa da kai ko kuma wala Allah ka je asibiti an faɗa maka cewa sanyin ƙashi ke damunka, ma'ana ka samu ƙwararren likita ya nuna laluranka na sanyin ƙashi ne. Wasu za ka ga suna son irin magungunanmu na Islamic medicine ko magungunan gargajiya, don haka suna son a ba su magani na wannan matsala ta sanyin ƙashi. To wannan magani da za mu yi bayani a yanzu tabbas zai taimaka ma wajen magance matsala na sanyin ƙashi. Da farko abin da ake nema shi ne za a nemi si'itir. Si'itir wata ciyawa ce, kuma mafi sauƙi yadda za a gane ta shi ne ka je wajen masu Islamic medicine, wato shagunguna da ake sai da su habbatus sauda da magungunan musulunci, ka ce kana son si'itir. Idan aka baka si'itir ɗin nan, sai ka zo sai ka riƙa ɗiban cokali ɗaya kana dafawa cikin ruwa ƙaramin kofi guda. Bayan ya tafasa sai ka nemi zuma cokali 2 ka sanya cikin wannan ruwan tafasasshen si'itir ɗin. Bayan ka sa zuma sai ka nemi ma'ukal, wato ruwan kal kenan. Shi ma ruwan kal ana sai da shi a shaguna na Islamic medicine. Na san shirin da muka yi jiya ma mun kawo wato hotonsa. Idan ka samu ruwan kal sai ka sa cokali guda babba a cikin wannan haɗin na wato zuma da si'itir da kai, sai ka motsa shi, sai ka riƙa shan wannan haɗi na magani tsawon mako guda, ma'ana tsawon sati ɗaya za ka yi kana shan wannan haɗi. Insha Allahu za ka ga bambanci, za ka samu sauƙi sosan gaske daga wannan lalura ta sanyin ƙashi da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala. Idan kun ji daɗin wannan shiri, kar ku manta ku danna mana like da alamar subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.